Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga mijin baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan ma kin tambayi mijin naki abu, sai ya ƙi ya baki dukkan abin da kika nema a wajensa, sai ya hana ki. Idan kuma ya fita waje, sai ya je ya taya waƴansu mutane kyaututtuka, ke kuma ya rabu da ke. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijin naki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambayi mijin naki ma abu, sai ya ƙi ya baki dukkan abin da kika nema a wajensa, sai ya ƙi baki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu, amma kuma baya kyautata miki. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinki, kina so ki mallake mijinki don mijin naki ya zama tafin hannunki, kina so ki mallake shi saboda ya riƙa sakar miki hannu, kina so ki mallake shi saboda ya buɗe miki bakin aljihunsa, to ki amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai mace kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijin naki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki nan da nan ba tare da wata gardama ba in sha Allahu ta'ala. Wata macen kuma sai ka ga ita kuma yawan samun saɓani take da mijinta. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban. To in har kina so a daidaita tsakanin ke da mijinki a zauna lafiya, yi wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga tana tare da mijinta, kwatsam idan mijin ya ƙara aure gaba ki ɗaya sai ka ga mijin ya karkata kan amaryar ya watsar da uwar gida. To in har kina so ki janyo hankalin mijinki ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. In dai mace matar aure kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa sakar miki hannu, saboda ya riƙa buɗe miki bakin aljihu, ya riƙa miki dukkan hidimominki, kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirrin domin kiga kin mallake mijinki, to za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi.
Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Yauwa, to a raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙad shagafaha hubba, ƙad shagafaha hubba da niyyar Allah mijina wane", sai ki faɗi sunan mijin naki, da niyyar Allah ya mallaka miki mijinki wane. Allah ya sa ya riƙa kyautata miki, Allah ya sa ya riƙa miki dukkan abin da kike so. Kuma sai ki faɗa dukkan abin da na tambayi mijina da abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To sai ki yi wuridin ƙad shagafaha hubba ɗin 1111. Bayan kin yi 1111 sai kuma ki karanta Suratu Yasin ƙafa uku. To za ki yi shi ne kamar yadda muka faɗa ɗin nan tsawon kwana 5. A rana ta shida za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin in dai har kin yi shi yadda muka faɗa miki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda zai riƙa ɗaukan dukkan ɗawainiyoyinki in sha Allahu ta'ala.